Na da Allah malam, menene hukuncin ayar lizzakari misal hazil unsayni? Lizzakari misal hazil unsayni wasu mas'aloli ne. Shi gado yana da mas'ala 70 da kusan biyu. In muka je can waje ga magana gado za mu kawo su insha Allah. Waɗannan mas'aloli shine akwai mas'ala guda huɗu kacal, nan ne kaɗai ake yin lizzakari misal hazil unsayin. Wata hikima ta Allah shine duk wanda kaji Allah ya ce a bashi biyu a ba mace ɗaya, za ka ga makusancin mace ne wanda zai ɗauke nauyin ta ya kare mata rigima. Shine shaƙiƙai ne da li'abbai da 'ya'ya da kuma me da jikoki na namiji, mutum yana da ɗan jika namiji da sauransu. Da waɗannan su ne suke yin lizzakar misal hazil unsayin. Kaga duk makusanta ne waɗanda su ne kuma rigiman macen take wuyansu. Sannan ita mace, ita Allah ya ce a bata lizzakari misal hazil unsayni saboda kawai a kyautata mata ne, amma bai ɗora mata ci da ita ba, bai ɗora mata ci da wani ba, bai ɗora mata ci da kanta ba. Idan tana yarinya ta karɓo lizzakar misal unsayni, nauyinta dai har yanzu yana kan babanta. Idan tana da aure ta karɓo lizzakar misal hazil unsayni, har yanzu dai nauyinta yana kan mijinta. In tana tsohuwa ta karɓo lizzakar misal hazil unsayni, har yanzu nauyinta yana kan ‘'ya'yanta. So kuɗin ba na larura ba ne. Kai da aka ce a baka biyu, za ka ce ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, sadaki, gina gida, asibiti, karatun yara, biyan kuɗin ruwa, biyan kuɗin wuta, sabulu, kayan tsafta, kayan kwalliya, ragon suna. To kaga ɗayan da aka ba mace na me? Na gata ne da ajiya. Ba a faɗi inda za a kashe shi ba, amma kai duk wani abu na kuɗi ya hau kanka saboda ka karɓi biyu. Ita kuma duk wani abu na kuɗi bai hau kanta ba saboda ta karɓi ɗaya. Don banda haka Allah ya saukar, to da irin matan da suke cewa me yasa ba za a raba daidai ba, sai mu ce to shikenan, a raba daidai kuma a raba komai daidai. Yes, in dai kin yadda na Allah sai an raba daidai, to dole bukatun gida ma a zo a raba su daidai. Mai tuwo ki miya, na miya ki tuwo. In biya na wannan tab ɗin, ki biya na tab gaba. In biya kuɗin watan wannan watan, ki biya na kaza. In sai sabulu wannan watan, ki siya a gaba. In sai omo wannan watan, ki siya a gaba. In biya yara kuɗin a je asibiti, a biya bil, ki biya wannan watan. Wata na gaba in biya. Saboda kin karɓo daidai da ni, da haka sai ki ɗauki larura irin tawa. Amma ba za a zo a ba mace biyu a ba ta daidai da kai, kuma a ce ciyarwa a kanka, shayarwa a kanka, tufatarwa a kanka, kayan kwalliya a kanka, kayan tsafta a kanka, ragon suna a kanka, sadaki a kanka, komai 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 a kanka in kana uba, komai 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 a kanka in kana miji, komai komai a kanka in kana ɗa. Kana ɗa. Ita me za ta yi? Ba ta ci da kowa, ba ta ci da kanta. Ba kaga ashe ɗayan na me? Na gata ne, na gata ne. Mu kuma biyunmu na me? Na aiki ne. Don haka shi namiji ma'aikaci ne. In dai kaga gida bai tsaya ba, to laifin miji ne. Idan ka gida bai tsaya ba, laifin uba ne. In ka gida bai tsaya ba, laifin ɗa ne. Saboda haka mace kawai ita ba kuɗi take so ba, mutum uku kawai take so a rayuwarta: uba, miji, ɗa. In suka zama nagari, to ta samu security tun daga yarintarta har zuwa mutuwarta. In tana yarinya, ci da ita mai lada. Duk wanda aka bashi ‘ya'ya mata ya kula da su zai shiga aljanna. In ta aure, ci da ita mai lada ne, hatta ma ta ji alafi fimra'atika. In ta tsufa, ci da ita lada ne, aljanna ka tana ƙarƙashin kafar mahaifiyarka. Kaga ashe duk ko ina an ɗaure ka da hidima ga mace. Tana yarinya kai mata hidima, tana aka aure ta kai mata hidima, ta tsufa tana baba ka kai mata hidima.